إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 42, yau 6 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, shekarar hijira 1444, yau 1 ga watan 11, watan Nuwamba, shekarar 2022. Kafin mu fara, muna miƙa ƙoƙon bara da addu'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba marasa lafiyar mu lafiya, waɗanda suke asibiti da wanda suke gidaje su a cikin kakanaka, ya Allah ka fitar da su cikin halin da suke ciki. Mu ma Allah da ka ba mu aron lafiya da wadata, Allah ƙara mana da falalaka. Sannan addu'a ta musamman ga bayan Allah da suke taimakawa wannan karatu da jikinsu da guminsu da tunaninsu da aljihunsu. Akwai wani bawan Allah, idan ya ga buhun shinkafa ya ƙasa, nan da nan sai kai taliya ya kai makaroni. Allah sakanta masa alkhairi. Sannan ga aure ya zo masa, ga gini ya zo masa, Allah ka taimake shi. Akwai wani bawan Allah, idan ya ga aljihu ya yi ƙasa, sai ya sa wani ya ba da alert. Alert ɗin nan mai kiɗa mai biyu, kasan akwai mai ɗin, akwai mai ɗin ɗin, wanda za ka ga ma'aikatan gwamnati suna jira su ji irinsa. To ya Allah ka fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Duk wanda ya farraja wani mumin daga cikin halin da ke ciki, Allah ka farraja masa. Duk wanda yake ƙoƙarin ya farantawa mumini musulmi, farin sa masa farin ciki, ya fita da shi cikin halin kakanika, ya Allah ka yalwata masa, ka wuce masa gaba, ka sa ya ganka inda yake zatanka. Ya Allah, duk muna daga hannunmu zuwa gare ka. Allah ka wadata mu da imani, ka wadata mu da tsoronka, ka wadata mu da aiki na ƙwarai, ka samu mu gama da wannan duniya lafiya. Yau za mu tashi insha Allah a shafi na 244, ɗaya littafin shafi na 152, shafi na 152. Wancan sati mun karanta bayani game da shubuha ta biyu, yau za mu tashi game da shubuha ta uku insha Allah. Shubuha ta uku tana magana akan wato inda hadisai ko hadisi ko sunna hujja ce, dan sallam ya ba da umarni a rubuta ta, ko da bai hana a rubuta ta ba, sanda sahabbai bayansa su ma sun rubuta sunna ko sun ba da umarni a rubuta, da ba su hana a rubuta ba. To za mu ji amsar da za a ba da wannan. Shin idan aka ce a rubuta abu, rubutun shi zai bashi zama hujja, ko kuma akwai hanyoyi da dama da mutum zai samun al'amarin ya zama hujja ne ko da ba a rubuta shi ba? To malam zai ba mu labari, zai ba mu hujjoji wanda su maganin wannan ra'ayi da shubha da mutane suke faɗa. Malaci inna adama amrin nabi sallallahu alaihi wasallam bi kitabatiha wa nahyahu an dhalika kama warada fi ba'd al ahadith as-sahiha la yadullu ala adami hujjatiha. Kaga annabi sallam da bai ba da umarni a rubuta sunna ba, sannan aka samu su hadisai da ya hani akan lallai kada a rubuta sunnar tasa, wannan bayan na cewa lallai sunnan nan ba hujja ba ce. Balle ma qaddamnahu inda al-bahthi ala kitabati sunna, sau dalilan da muka kawo a lokacin da muka yi bincike akan yaushe ne aka fara rubuta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, min anna al-maslahata hina idhin kan taqtadi bi tadhafuri kuttab as-sahaba. Wadda maslaha a wancan lokaci an samu sahabbai masu san rubutu, wani ya iya rubutu, wannan ya rubutu, sai suke ta ƙoƙarin rubuta sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, nazaran liqillatihim, duk da cewa su ba su da yawa, ala kitabati alqur'ani wa tadwini, suke ƙoƙari wajen rubuta alqur'ani da kuma tsara shi. Wa bi tadhafur almuslimina ala hifdh alkitabi, ala hifdh kitabillahi khashyatan min ad-diya'i wa ikhtilati shay'in min. Kuma sai kasance Musulmai a lokacin suna ta ƙoƙarin hadda Alƙur'ani da kuma tsoron kada Ƙur'ani ya ɓata ko a neme shi a rasa saboda ba a haddace shi ba. Wa ikhtilat shay'in bihi, sannan wani abu kuma ya cakuɗa da shi, kamar ayar Qur'ani ko sura ta haɗe da hadisi, a kasa fayyacewa, a kasa bambancewa. Mana ce qad haqqaqna anna ma warada min an-nahi innama kana an kitabati al-hadith wa tadwinihi rasmiyan kal Qur'an. Yace mun gabatar da bayani, sallam ya hana a rubuta sunna ne dan kada a rubuta sunna matsayin ta ya zama irin Qur'ani kai tsaye, kamar da ake rubuta Alqur'ani a ce sunna ita ma haka take. Idan sallam ya nuna bambanci, wannan magana Allah ce, zai ce doka ce da tsari ne da hukunce-hukunce na rayuwa. Sunna ita ma doka ce da tsari da hukunce-hukunce na rayuwa, sai dai amma wannan magana Allah ce lafzan wa ma'ana, lafazi da ma'ana. Sunna kuma magana Allah ce a ma'anance, amma kuma lafazin daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sannan Alqur'ani muta'abbadun bi tilawati, in karanta Alqur'ani zaka samu lada, duk harafi ɗaya lada 10. Sannan muna karanta shi a cikin sallah. Sunna ko ba a yi mata wannan. Sannan larabcin Alqur'ani mu'jiz ne, mai gajiyar da mutum ne. Duk fasahar Balarabe, ko da shi ne Ibnu Ya'rub, baban Larabawa, ba zai iya rubuta ko faɗin jumla ɗin ta Alƙur'ani ba. To amma larabci hadisi wani zai iya kamantawa ya ɗan gwada larabcin ya haɗa shi, duk da cewa shi ma hadisan kala-kala ne. Akwai hadisan na sallam Allah ya bashi jawami'ul kalim, kalmomi matattara gajejjeru sun ƙunshi ilmai masu ɗimbin yawa, wanda inda wani ne aka bashi dama ya faɗa ba zai iya faɗin irinsu ba. Alama ce lallai Muhammad Rasulullahi ne, manzon Allah, waninsa kuma makareci ne, ba annabin Allah ba ne. Malam ya ce a nan, amma an yaktuba al-katibu aw an yaktuba al-katibu li nafsihi faqad thabata wuqu'uhu fi annabi sallam. A haɗu a rubuta sunna kamar da ake rubuta Alqur'ani shine abin da annabi ya hana. Amma mutum ɗaya ku ni na ce a rubuta mu, ko ne rubuta wa kansa, kamar akwai wata sahifa a wajen Sayyidina Ali shi rubuta. Sannan akwai ta Amr bin As, wanda Abu Hurairah yake cewa in ma ya kasance akwai wani wanda ya fi ni hadda hadisi a cikin sama sallam shine Amr bin As, fa kana yaktubu ana la aktub, shi na rubuta. Wanda mun karanta a nan da yake rubuta hadisi, Quraisha suka same shi, kai kake rubuta duk abin da kake daga bakinsa, bacin annabin mutum ne, yana magana cikin farin ciki, yana magana cikin fushi. Bai ji daɗi ba. Amr bin As je ga ma sallam, ka ji abin da suka faɗa. Hasan ce uktub wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda rai nake hannunsa, ma kharaja min fiya illa haqqa, ba abin da ya fito da bakin sai gaskiya. Lalle ya rubuta, ya ce rubuta, kaga yana rubuta, aka bashi dama ya rubuta. To amma ko inda aka hana a rubuta saboda wasu dalilai ne da wata maslaha ake so a tabbatar da ita. Haka wannan an ba su amsa amsallam tun a zamanin sa ce a rubuta. Ya ce uktub li Abi Sha, mutumin Yaman wanda bai iya, ya kasa haddace hadisi, ya ce a rubuta masa. Kuma a ƙarshen yaushe? A hajjatul wada, hajjin bankwana. To ta shari'ar musulunci tana tabbatuwa ne da abin da zo ƙarshe ƙarshe. Abin da ya zo farko farko za a iya goge shi a tabbatar da wani. To duk abin da ya zo na ƙarshe shine abin da ya tabbata a cikin shari'ar musulunci. To haka an sallam tun yana nan ya ce a rubuta, kuma tun yana nan ya ba da dama a rubuta, ake rubuta. Amma a rubuta officially, rasmiyan, kamar da ake Qur'ani, shi sallam bai ba da wannan damar ba. Malam ya sake ɗauko magana akan hujjiya, hujjar sunna. Wato su a ganin su a ce a rubuta shine hujja, tunda ba a ce a rubuta ba ba hujja bace. Shine malam zai ba su amsa yanzu. Yace walaysat al-hujjiyatu maqsuratan ala al-kitabati fa hasb. Yace ai idan ana magana akan hujjiya, wato abu hujja hujja ne, ba dan kawai a rubuta shi ba ne yake zama hujja. Hatta yuqal, hadda za a ce law kan hujjatun ko hujjiyatu sunna maqsuratan lin sallam la amara bi kitabatiha. Cewa lallai da a ce sunna hujja ce ta ma'aikata sallam, Sallam da ya ba da umarni a rubuta ta. Yace fa innal hujjiyata tathbutu bi ashya'a kathira. Kaga abu ya zama hujja yana iya kasancewa ne ta hanyoyi da dama, ta abubuwa da yawa. Min hatta tawatur. Me at-tawatur? Shine jama'u masu ɗimbin yawa su rawaito labari daga jama'u masu yawa, wanda yawansu zai sa lalle ba su ƙarya ba. Kaga wannan ya zama hujja. Wa minha naqlul uduli athiqat. Sannan a samu mutane adalai. Idan aka ce adalin mutum, baya ƙarya, baya cuta, baya zambo. Idan ya hasada ma ba a sani ba, saboda abu ne na zuciya. Amma wani hasada sa a fili za ka ganta, wani ƙiyaye sa a fili, to shi baya wannan. Idan ya yi zunubi ƙanana baya sake maimaitawa. Kenan duk abin da ya taɓa mutuncinsa baya yi. Musulmi ne mai hankali, balagagge. Wannan shine adalin mutum. Baya ma magana, ba a magana manya-manyan zunubai kwata-kwata: sata, zina, kisa, shaidar zur, shirka, duk baya wannan. To mutumin da ya in ƙarami ma baya maimaita, balantana ko babba, shine adali. To a rawaito bayani daga wajen adalin mutum, sannan thiqat, tabbatattu, an yadda da haddasu. Haka wannan ma hujja ce, ana karɓata. Wa minha alkitaba. Daga cikin akwai abin da aka rubuta. Duk da cewa ba duk abin da aka rubuta shi ba ne yake zama hujja, to amma an yi amfani da sunna ta zama hujja saboda an rubuta ta. Sannan wal qur'an nafsuhu lam yakun jam'uhu fi ahdi Abi Bakr bina'an ala riqa'i al maktubati fa hasb. Sai kaga alqur'ani kansa ai ba a rubuta shi kawai a zamanin Sayyidina Abubakar ba ne ta hanyar amfani da takaddu ko kuma buzu ko kuma fata da ake rubutu a kai. Bal lam yaktafu bil kitabati hatta tawatara hifdhu sahabati li kulli ayatin minha. Wato ba a tattaro Qur'ani ba a zamanin Sayyidina Abubakar, lokacin da aka yi yaƙin hurubur ridda, yaƙin wa'inda suka bar musulunci suka yi ridda, mutanen Musailamatul Kazzab, musamman yaƙin Yamama wanda aka kashe mahata Qur'ani wajen guda 70. Haka ba Sayyidina Abubakar lallai akwai muhimmanci a haɗa Qur'ani a rubuta shi. Yace wannan rubuta alqur'anin ba su dogara da takaddun da buzayen da ake amfani ba, saboda ana rubuta alqur'ani wato a fangalalan, wato allon kafaɗar raƙumi. Akwai wata kafaɗa ta raƙumi mai faɗi fankaleliya, sai a rubuta alqur'ani, ko kuma a samu dutse a rubuta alqur'ani, ko a samu rashin bishiyar dabino mai faɗin a rubuta alqur'ani, ko fata a rubuta alqur'ani. Lokacin babu takardu. To wajen haɗa ƙur'ani ba a dogara da wannan rubutun ba, sai da aka yi amfani da mahaddata na sahabbai wanda suke nan da rai masu ɗimbin yawa, aka yi amfani da haddasa akan aya ɗaya. Kowace aya sai an zaunar da sahabi ya karanta an ji iri ɗaya ne, iri ɗaya ne, sannan kuma aka rubuta. Kaga da a ce rubutu kai wa hujja ne, sai a ce ba a buƙatar haddaka don rubutu muke so. To amma sai da aka amfani da kwanyar sahabbai da haddasu game da wannan aya, kowace aya ta alƙur'ani, sannan aka tabbatar. Mana ce walaysa naqlu an tariq al-hifz bi aqall sihhatan wa dabtan min al-kitab. Kaga nakalto bayani ta hanyar hadda ba za ka ce idan ana magana inganci ba bai kai darajar rubutu ba. Tabbas rubutu akwai nasa, amma wani sa'in hadda ma akwai tata. Rubutu akwai ranarsa, hadda ma akwai. Yanzu rubutu in ka rubuta littafinka ko kana ɗaukan note, kana ɗaukan lecture, idan aka yi ruwan sama ya jike, ba shi kenan ba. Yadda ɗalibai suke yi, sai an kusan jaraba sai su ga ɗalibi mai hazaƙa malam, duk farko shi ke zuwa, duk rubutu shi ke, yana kiwa ban ɗaki sai a sace jakar. Allah shirye su. Haka kawai mugunta, kuma je ya karanta, kuma ta ya karanta ya faɗi, ya sace, sai ya sace jakar gaba kiɗa, note ɗin gaba kiɗa ya sace. Akwai wani malami bawan Allah yana wata thesis ɗinsa na PhD ɗinsa, ya je Mina aikin haji, ya manta ko aka sace masa laptop. Allah ya sa yana ajiye extra wannan hard disk, da wadan haka ba da shi kenan. A duk da haka an ji jiki da an sha wahala. To haka illa rubutu kenan. Ta amma wani sa'in abin da ke kwanya yana nan lokacin kake buƙatar sa, sai dai in yayi laushi. Yasa magabata na ƙwarai suna da wani uslubi na hadda.
Sai ga mutum ya zo yana zaune ya shiru yana motsa baki, muraja'a yake, musamman alqur'ani, musamman nusus, musamman hadisai. Sai kana zama kana muraji'arsa. Wani wata in sai ka so ka kamo ayar, sai ayar ta zille, sai ka bi ta a guje. Yasa idan mutum yana magana irtijaliya, me irtijaliya? Kana tsaye kawai ka fara magana akan topic baka shirya ba. Wannan wata ƙwaƙwalwa ce take amfani cikin gaggawa a cikin kafin seconds. Duk ayar da baka yadda da ita ba, sai ka bi ta farko ɗaya, farko, tsakiya, ƙarshe, ka ji tana nan ta dace ka kawo, sannan kwamfuta ta yi aiki da ce kawo, sannan ka kawo ta. In ka zo farko babu ƙarshe ko babu tsakiya, sai ka waske ka ci gaba. Wata ƙwaƙwalwa ce ta fi kwamfuta sauri. To amma maganin wannan kuskuren muraja'a. Kana tafiya kan keke, bakinka na motsawa. Kana kan babur, bakinka na motsa. Kana cikin mota, bakinka na motsawa. Kana kwance a ɗaki, kana muraja'a ka, sai ilimin ka ya zauna. Amma tabbas rubutu rubutu ne, yana zama tabbatar da hadda. Za mu ga wasu manyan malamai, malaman hadisi, yadda haddasa take a cikin littafi haka haddasa take a ka. Kuma an samu wasu malaman hadisin wanda haddasa ta fi ƙarfi a littafi. Sai a ce sahihul kitab, littafinsa babu kuskure. Littafinsa babu kuskure. Amma idan yayi da ka, sai ya dinga shibirin, sai ya dinga karkarwa, sai ya dinga mantuwa, sai ya dinga kuskure. Akwai wanda suke idan suna Kano ilimin suna nan, suna tafiya Kaduna, saboda labirarin tana Kano, ya bi labirari a Kano ya tafi Kaduna, sai ya ba da bayani ba daidai ba. To akwai ranar rubutu tabbas, amma akwai wanda haddasu yadda ka san ta fi ma littafi. Kamar wanda ya haddace Ƙur'ani gangaran, za ga shi irin wannan shi ba su ma ya buɗe Ƙur'ani, ya fi nutsuwa. To irin wannan kaga haddasa ta na ƙarfi. Lokacin da Malik Fahd ya rubuta Mujamma Malik Fahd li Taba'atul Mushaf Ash-Sharif, wani mujamma ne, wani wato kamfani ne ƙatu wanda irinsa is a unique kind of wato kamfani wanda yake rubuta Alƙur'ani duk duniyar Laraba, ka duk duniya babu irinsa a lokacin, ban san yanzu ba. Sai da ya sanya manyan malamai mahaddata Alƙur'ani masu ilmin qira'at al-ashr suka haɗu. Ya sanya Sheikh Huzaifi shine shugabansu. Ya haɗu da manya-manyan malamai wanda ake ji da su a duniyar ilimin Ƙur'ani, su Khalid Sabt, an ce ya rasu kwanakin baya, Allah ji kansa ya masa rahama, da Sheikh Dr. Abdulaziz, da wasu Misrawa malam, da wasu Suriyun 'yan Suriya, aka hahaɗa su malam, da 'yan Sudan aka tattara su. Kowace aya sai kowa ya duba ta a bisa iliminsa da haddasa na Alƙur'ani. Gashi ba Alƙur'ani a gabansu, ba sai amfani da haddasu da muraja su. Lokacin da Huzaifi ya yi karatun sana Alƙur'ani na farko, ya yi na farko, yanzu na farkon ya ɓata, akwai kusakurai a ciki. Malaman suka sashi a gaba, suka ce guri kaza ba daidai ba ne, guri gyara kaza. Shine yayi sabo na ƙarshe wanda har yanzu shine ake amfani da shi. Kaga akwai mahaddata sai amfani da kunyinsu da hadda. To haka lalle hadda ma wani abu ne wanda ya kamata a ce an yi amfani da ita wajen riƙe nassi na shari'a. Kaga bai kamata a ce hadda ba, wato darajarta da ingancinta bai kai rubutu ba, sai dai a ce in ma suna martaba ɗaya ko kuma ɗaya ya wuce ɗaya ko kuma kowanne zaman kansa yake. Mana ce khususan musamman min qaumin kal arab, musamman ga mutane wanda suke kamar Larabawa. Urifu bi quwwatil hafiza, an san su da tantani suna da kwanya, akwai hadda. Wa ataw min zalika bil ajib, suka zo da abun ban mamaki a tarihinsu. Faqad kana ar-rajul minhum yahfazu al-qasidata kullaha min maratin wahida, suka tadda da cikin su a lokaci ɗaya ya haddace kasida, waƙa mai baituttuka guda 70 50 ya haddace kuma a jere. Akwai wani abubuwan da ake idan mutum yana so ya ƙarfafa haddasa, sai ka samu mutane guda biyar, kowanne ya faɗi sunansa, faɗi sunanka fita, faɗi sunanka fita, faɗi sunanka fita, sai su shigo. A yadda suka fitan a jere, sai ka gwada faɗan wane kai ne wane, wane kai ne wane, kai ne wane.
Kar ka canza. In kana so ƙwaƙwalwarka ta yi ƙarfi, sai kana gwada ta. Kamar mutumin da bai iya trader ba ne, bai iya shago ba. Nan ga biskit, nan ga alawa, nan ga sabulu, nan ga menene, ga menene, ka sanya shi ka ajiye shi, ka ce wannan ₦20, wannan ₦10. In baya da kunya sai mai da wannan ₦5. Kwana biyu ma ga kuɗi ya ƙare, ya ruguza maka shago. Allah kiyaye. Sai kai mamaki malam, wanda ya boko ya shige, sai ya zaro takarda ya duba nawa ne farashin ma, ya ɗauko takarda ya duba farashi. Amma ni ya haddace, bai boko bai kuma ba, amma ya san farashin abin. Kunya ce. To irin wannan masu kunyar da muke da su, da zai isa wannan kunya a ilimin addini da ba haka ba, da zai zo ya haddace Qur'ani da ba haka ba. Amma sai Allah ba shi kunya da kai ta wani abu. Allah ba mu kunya mai kyau. Ma ce kama thabata an Ibn Abbas annahu hafiza qasidata li Umar bin Abi Rabi'a fi jalsin wahida. Kamar da ya zo a cikin riwaya a cikin littafin Jami' Bayan al-Ilm, mujallad shafi na 69, Abdullah bin Abbas ya haddace waƙa ta Umar bin Abi Rabi'a a zama ɗaya, ya haddace ta zama ɗaya. Wa minhum man yahfaz ما يلقى من الحديث في المجلس الواحد أو ما يلقى من الحديث في المجلس الواحد لا يخرم. Akwai wanda yake haddace hadisai da ya ji a majalisi ɗaya, baya yanke ɗaya, baya yanke hadisin nan. Kamar da Imam Bukhari lokacin da ya gama tafiya daga neman iliminsa ya dawo garinsa Bukhara, sai wasu suke zo su gwada iliminsa, sun ji an ce haddasa ba magana, ba kama hannun yaro. Sai suka samu ɗalibai, zaƙurƙuran ɗalibai guda 10, suka ba kowanne hadisi guda 10 da isnadinsa da mataninsa. Amma sai aka ƙallaba matanin daban, isnadin daban. Suka haddace 10 10 10, mutane 10, kaga nawa kenan? 10 sau 10, 100. Na Mal Bukhari ya zo zauna, suka ce akwai fatawa, muna suka ba da fatawa. Mutane 10 ne masu fatawa. Na farko ya zo zauna, qala haddathana fulan an wani, qala akhbarana wani, ya kawo isnadin sai kawo matanin na ɗaya, hadisi na ɗaya, ya kawo na biyu, ya kawo na uku, har 10 ya dire ya tashi. Na biyu ya zo, shi ma dire nasa a ba daidai ba, na uku, na huɗu, na biyar, har na 10. Da ya tashi malam ya ce amma kai na farko ka ce kaza, haddasa wani, ya kawo hadisi na farko da isnadin da matanin ba daidai ba, ya ce daidansa kaza, ya gyara daidan. Haka ya kawo masa na biyu, na uku, har na 10. Sannan ce kai na biyu ga abin da ka faɗa ba daidan man, ga daidan. Shine aka ce a rawaito daga wajen Daraqutni ne ke cewa, ya ce shi ba mamakin gyaran yake ba, mamakin yadda ya haddace kuskuren a lokaci ɗaya. Ya haddace kuskuren a lokaci ɗaya sannan kuma ya gyara daidan. Ka san mutum idan bala'i ya masa yawa na rayuwa, sai a tambaye shi ya sunansa, ya ce na'am. Lakiyayi. Ko yunwa malam, ko talauci, ko rikicin ƙasa malam, wani iyalinsa sai su rikita shi malam, wani ya sunanka, sai ya yi zum sai tuno sunansa. To me za ka ce ga irin wannan bayan Allah malam? Bisa lallai ilimi sai da kuɗi. Allah ba da kuɗi mu tura iyalan mu karatu malam. Allah ba mu kuɗi mai amfani, malaman mu malam sai karatu su ba da ilimi. Wallahi in malami yana talauci, limami ne ya ƙasashe sallar magariba, sai ƙara muku rakawa huɗu malam. A ta yin ƙabali malam, kullum malam ƙabali ko baɗi. Rayuwa matsala, ana son nutsuwa. Al'umma ta tsangwame ka, rikicin amana. Shi sa malaman hadisi suke samun rauni idan an ba su alƙalanci. Saboda rikicin alƙalanci, hakkin jama'a. Alƙalai uku ne, biyu a wuta, ɗaya ne aljanna. Kana wani alƙalin wata matsalar wallahi ba zai bacci ba, ya kasa bacci. Ya za a iya fitar da matsalar a warware ba a cuci kowa ba? A wanda alƙalin daga gan shi malam ya yi kumatu, ban faɗi sunan kowa ba dai, ya yi ƙaton ciki, hankalinsa a kwance, yana baccinsa hani'an mari'a. To wallahi wallahi alkiyaye hakkin mutane malam. Miji da mata su kawo kes, rabon gado ya zo, zalunci. Wani kesin sai ka kasa sanin ma ya ka warware, amma ga alƙali bai damu ba.
Wallahi akwai matsala. Da dama daga cikinsu wallahi aka ba su alƙalanci zama suke marauna na ilimin hadisi, wanda babu lokacin muraji'a hadisi. Shi ko hadisi na buƙatar tafarru, ka bar komai. Hisa mafiyan malaman hadisi ba 'yan kasuwa ba ne, ba sa hulɗa da kasuwa da yawa, kasuwanci da kuɗi. Kuɗi ba zai yiwu kana hadda hadisi ga kuɗi. Kuɗi ba zai yiwu kana hadda Ƙur'ani ga kuɗi. In ma kana karanta Ƙur'ani sai ka ji naira ta shigo, wallahi sai ka ji wani lissafin ya shigo maka. Hisa za ka ga wani alaramma mai kuɗi, shi ba ban kawo sunan kowa ba, sai ga sai da ya gama alarammancinsa sannan ya samu kuɗin. Amma idan aka ce masa ga alarammanci ga kuma kuɗi, sai ga kuɗin ya danne mai karatun. To lallai ilimin addini ya buƙatar tafarruq, kwanciyar hankali, nutsuwa. To Allah ka ba mu nutsuwa, ba mu kwanciyar hankali. Malam yake cewa la yakhrumu minhu harfan, baya barin, baya keta, baya karya harafi ɗaya a cikin wannan hadisi. A zama ɗaya zai ji hadisin. Wa qad haka Ibnu Asakir an az-Zuhri an Abdul Malik arsala kitaban ila ahli al-Madina yalumuhum fihi ala mawqifihim min fitnati Ibn Zubair. Cewa Ibnu Asakir ya rawaito a cikin tarihi Ibnu Asakir a tarjamar Imam Zuhri cewa Abdul Malik ibn Marwan ya rubuto wasiƙa zuwa ga mutanen Madina, yana zargin su, yana tuhumar su akan cewa lallai sun yi sako-sako, sun mara wa Abdullahi dan Zubair akan khalifancinsa. Wa kana fi tumarain, a cikin takarda guda, tumar takarda ɗaya, sahifa kenan, one paper ko one page. To tumarain wato two pages, paper guda biyu. Fatuliya ala nas fil masjid, sai aka karanta mutane a masallacin manzon sallam, aka tara jama'a karanta musu ga abin da khalifa ya rubuto yana tuhumar mutanen Madina. Fa arada Sa'id an ya'lama ma fi, sai Imam Sa'id yake so ya san me aka faɗa a cikin wannan littafin, bai ji ba, yake so a karanta masa. Fa sa'ala talamidahu, sai tambayi ɗalibansa an zalika game da wannan bayani. Fa ajabuhu bima la yashfi ghalilahu, sai suka bashi amsa da abin da ba zai bai wadatar da shi ba, wasu haddace ba. Hatta qala lahu az-Zuhri, har sai da Imam Az-Zuhri ya ce, aturidu an ta'rifa ya Aba Muhammad kullama fi, kana so ka san dukkanin abin da ke cikin wannan takaddun guda biyu, wasiƙar khalifa Abdul Malik ibn Marwan? Qala na'am, ya ce ƙwarai. Qala, ya ce fa qara'ahu hatta jaa alaihi kullahu lam yakhrim minhu harfan. Sai Imam Zuhri, malam Imam Malik, malamin malamai, farkon wanda ya rubuta sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kawo masa abin nan tsaf yadda aka dire masa a masallaci haka ya dire ya kaiwa Imam Sa'id ko da irin kwanyarsa. Wa mithlu dhalika yu'tharu an Shafi'i wa ghairi. Irin wannan bayani aka rawaito daga Imam Shafi'i, wanda yanzu zai haddace littafi, zai haddace nan da nan, sai ya rufe nan, sai ya haddace daman, sannan ya gama sai ya buɗe na hagun, sai hagun ya shiga. Ka san da dama ake karatu, sau idan sa duk inda ya fada ya shiga. Muku a wannan zamani malam kai haka, kai haka, kai haka, kai haka, ya ki shiga, sai kai sau 20, sau 50. Muna magana akan tilawa. Kaga wannan Qur'ani ji ɗaya zai haddace Qur'ani ji ɗaya. Balantana ma Allah ya sauka alqur'ani, wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Hakika mun sauwaƙe hadda Qur'ani da karanta shi, shin babu wanda zai karanta shi? Shin ina wanda zai karanta shi ya fahimci shi? Kisa in kace zaka haddace Qur'ani, wallahi zaka yi. Ka sa kanka tsari ka gani, ka sa kanka tsari ka ce zaka haddace kanka mutu zaka yi wani abu. Ba laifi ba ne in baka haddace ba, kuma insha Allah zaka shiga aljanna in baka haddace ba. Amma ka ce kana so ka samu extra lada ranar gobe kiyama, banda ladan sallah da tauhidi da azumi da zakka da ibada da san Allah da manzansa da kare addininsa da taimakawa al'umma, to kana so ka samu wata daraja ta alqur'ani, kana so zaka yi. To irin wannan masu hadda karantawa dai sun haddace. Da wani Imamu Shafi'i, fa'timaduhum ala zakiratihim, kaga sun dogara da haddasu da kwanyensu da kwakwalwarsu. Kaga wannan taimakon da suka yi da dogara da suka yi da kwakwalwarsu kana asasan lima yanqulunahu min hadisi sallam wa tadarasunahu. Kaga shine wani babban madogara, shine asasi, foundation wanda suke nakalto hadisan ma'ayin sallam, Suke karantawa, suke fahimta. Nace wa nahnu na'lamu, cewa fa mun san anna al-i'timada ala dhakirati yas'ufu at-taliba akthara min i'timadi ala al-kitab. Yace kaga fa mu mun sani, duk mai karatu ya sani, kaga dogaro da kwakwalwarka wajen haddace abubuwa yana taimakawa ɗalibi fiye da littafi zai taimaka masa. Yasa wanda ya saba riƙe littafi, idan an zo jarabawa sai gana neman zai buɗe takarda, saboda bai haddace ba, zai sata amsa. Amma wanda komai yana sa shi a nan, baya buƙatar littafi. To lalle mu koya ƴaƴanmu hadda. Yanzu ƴaƴanmu ba sa son hadda, da ba dan albarkacin mamatin makarantun tahfizul Qur'ani ba da ake samu, ba sa son hadda. Kawai jarabawan nan malam, illa man asma Allah, sai Allah kare, sata amsa ake kawai. Sai ta samu shi sarkin nasu mai kwakwalwar, sai sa shi a gaba, sai sa masa ɗaya nan, ɗaya nan, ɗayan yana haka, ɗayan shi ma na haka, shi kuma shi ma ga wata jelarsa, ko kwafo na kwafo, photocopy kenan. Sannan ka ga mutum ya fito da certificate wai ya gama karatu. Wani karatu? Shi na nake ji wani program cewa doktocinmu suna barin Nigeria. Muna da 80,000 doctors, medical doctors a Nigeria, amma sai ka nemi su ka rasa. To akwai doktocin ba so nake zage su ba, amma akwai doktan da haka, masha Allah, masha Allah, shirye shi bai karantu ba. Da za a tambaye ka shawara wani dokta ne zai feɗe mutum, sai ka zaɓa wallahi. Wani ne idan ana hadda Qur'ani a jami'ar Islamiyya, to da mun juz'i guda ake jaraba, sai ga shafi wajen 20. To shi wai sai ya jaraba wayo, sai haddace nan ya ban nan, ya haddace ya ban nan. Ai malam, jaraba ta zo, sai duk inda ya tsallake sai ta fito a jaraba. Duk inda bai karanta ba ya tsallake ya ƙi haddacewa, sai fito a jaraba. Kaga an yi maganin masu irin wannan. Kuma a wannan karatutukan da ake yi a Najeriya ana yi, ana yi. Ka miƙa rayuwarka da ranka da dukiyarka a hannun mutum bai kware a wajen ba. Har masu aikin banki, har lauyoyi, har engineers. To me yasa ma muka zauna a baya ne, aka bar mu a baya? Tabbas akwai masu yin mota, akwai masu kera a daidaita sahu, an samu ci gaba. Akwai wanda suka yi rediyo, suka transmitter ɗinsu, sai gansu mafiya ba sai karatun injiniyar ɗin ba. Kaɗan ne suka yi aikin injiniyar suke ba da amfani a ƙasarsu. Ko lauya ka ga ya ba da gudunmawa hassasa wacce za a amfani da ita, ko dokta ka ga ya wani abu. Amma duk maganar mai ake? Abinci, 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 loma, loma, loma. Haka wannan abin takaici ne. Sannan an sa mana talauci a idanunmu, talauci muke gani, babu, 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 yunwa, yunwa, yunwa. To yasa sai ka ga mun kasa ci gaba. Siyasar mu a baya, addinin mu a baya, mu'amalar mu a baya, zamantakewar mu a baya. To amma da 'ya'yanmu za su taso da hadda malam, ka ba yaro littafi wannan irin story book na Turanci ya haddace, reading comprehension ɗin da ake, story, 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 haddace, sai haddace stories. A kawo masa Larabci ya haddace. Ka gina shi akan hadda, baya buƙatar littafi. To duk wanda ka gina shi akan hadda, ka kammala masa abubuwa masu ɗimbin yawa, kana buƙatar ka samu mai natija, result, za ga sakamako mai kyau. Saboda ka gina shi ne akan abubuwa da yawa, ka ba shi abubuwa da yawa, za ka ya kammalu, ya ginu a ilmance, a aikace. Malam ya ce, wa min huna, daga nan, kariha man zakarahum sahibu ash-shubha kitabatul ilm. Yace a nan za ga waɗanda suka tsani, wato ko ba sa rubuta wato as-sunna, yadda malam mai shubha ya kawo bayanin su. Yace hatta la tad'ufa fihim hadhihi al-malaka al-ajiba. Yace wannan ba sun a rubuta sunna, ba sa so a dogara da littafi ne, saboda wannan malaka din, baiwar da Allah ya ba su, mulkin da Allah ya ba su na hadda, na memory, very strong memory Allah ya ba su.
Baya so wannan abin ya rauni. Duk lokacin da ka fi dogara da ƙwaƙwalwarka, ta fi ƙarfi. Lokacin da ka fi dogara da littafi, ƙwaƙwalwar rauni take yi. Akwai mutum mai calculation, baya buƙatar calculator. Inda ka fara calculations da ƙwaƙwalwarka, kana yi, kana yi, ran da a ofishinka aka kama calculator, shikenan sai ka fara dan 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 ka faɗa. Dan za a ce wannan 1 plus 1, sai haka, sai danna 1 plus 1, ya saba, ya saba. Amma in ka saba kana yi da ka calculations ɗin nan, sai ga nan da nan ƙwaƙwalwa tana haka haka haka, sai ta faɗa. Irin wata yarinya yar Jigawa, sai ka ce shekarunka nawa? Shekara ta kaza, kwana nawa a duniya? Sai ta gaya maka. Irin su kaɗan ne Allah ya ba su irin wannan abu. Da wannan za a gyara su malam, a ba su ilimi mai amfani malam, a ba su ilimin lissafi, a ɗora su, a agaje su, a taimake su, sai su ba da gudunmawa. Kuma muna so da yawa. Akwai mutumin da aka nuna mishi shi duk ruwan sama da aka yi da damina a kirge ke a hannunsa. Mu daga an yi ruwa uku mun manta an yi ruwa uku, ruwa nawa aka yi ne an manta. Shi duk ruwan da aka yi sai ya ƙirga shi, an yi ruwa a garinmu sau kaza. Har zai ce maka da ta fi alkhairi, ta fi albarka, saboda an yi kaza, ta baraka kaza ce. Har masanan gani suke sai an yi ruwa guda kaza, ba zan faɗa ba, wannan sirri ne, shi ne za a gane damina ta albarka. Wannan dai a wajen Allah ne, saboda na gaibu ne, ba dole ba ne dan ruwan ya zo da albarka. Allah shi ke ba da alkhairi. To amma suna wannan lissafi. Malam ya ce wa'inda ba a san a rubuta hadisi tun daɗin nan, abin da ya sa suka ce kada a rubuta hadisi saboda kada kwakwalwarsu ta yi rauni. Wala yattakilu ala kitab, kada su dogara akan littafi. Qala al-hafiz Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr yake faɗa ba da an zakara ra'ya ba'd as-sahabati wat tabi'in fi karahati kitabati al-ilm, bacin ya ambaci ra'ayin wasu sahabbai da tabi'a wanda ba so a rubuta ilimi a rubuce, ya ce man zakarna qawlahu min hadha al-bab, kaga wannan muka ambaci sunan su a wannan babi, fa innama dhahaba fi hadha ko fi dhalika madhhab al-arab, ya ce ya tafi ra'ayin larabawa ne, ko ya ɗauki ra'ayin larabawa ne, li'annahum kanu matbu'ina ala hifdhi ko ala hifdhi makhsusin bi dhalik, saboda sun bi ra'ayin larabawa, saboda sun taso akan hadda abu, hadda abu, hadda, kuma suka kadaitu da wannan baiwa da Allah ya ba su. Walladhina karihu alkitabata kabni Abbas wa Sha'bi wa Ibn Mas'ud wa Ibn Shihab wa Nakhai wa Qatada wa man dhahaba madhhabahu wa jabila jiblatahu, ya ce kaga wayanda suka ki a rubuta ilimi a rubuce kamar su Ibn Abbas da Imam Sha'bi da kuma Ibn Mas'ud wanda malai ambace shi, Ibn Shihab Zuhri da Nakhai da Qatada, da wanda ya bi ra'ayinsu da wanda ya bi ɗabi'arsu, kanu qad taba'u ala al-hifz, wannan sun gine ne sun taso akan hadda ƙwaƙwalwa kawai. Fa kana ahaduhum yajtazi'u bis-sam'ati, ya ce kaga wansu yana dogaro ne da abin da ya ji, duk abin da ya ji ya riƙe shi. Yace ala tara, shin ba ka duba ne, ma ja'a an Ibn Shihab annahu kana yaqul, magana Ibn Shihab ya kasance na cewa inni la amuru bil baqi fa asuddu udhni makhafata an yadkhula fiha shay'un min al khana, ya ce na kasance ina bi ta baqi'a, wato a Madina, majin makabartar Madina kenan. Yace fa asuddu udhni, sai na toshe kunne na, makhafata an yadkhula fihi shay'un min al khana, ina tsoron kada wani abu ya shiga ciki na daga alfasha, maganar mutane ta batsa, irin layin yan daba ne, to ba so ya ji zagi ko kalma marar daɗi ko ƙarya, sai toshe kunnensa. Yace fa wallahi ma dakhala udhni shay'un qattu fa nasitu, ya ce wallahi ba abin da taɓa shiga kunnensa ya manta shi, duk abin da ya shiga kunnensa ya riƙe shi. Ibn Shihab az-Zuhri kenan. Waja an Sha'bi, ya zo ga wani Imam Sha'bi nahwahu, makamancinsa. Wa haula kulluhum arab, wa in dukkaninsu larabawa ne. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa, nahnu ummatun ummiyya, mu al'umma ce ba ummiya, ba sa rubutu ba sa karatu. Yace la naktubu wala nahsab, ya ce ba ma lissafi kuma ba ma karatu. Wa hadha mashhurun anna al-araba qad khussat bil hifz, ya ce wannan ya shahara tabbas larabawa sun kadaita da hadda abubuwa. A duba Jami'a Bayanin Ilmi, mujallad na shafi na 65. Wa idza udifa ila ma sabaqa, idan za mu ƙara akan abin da ya gabata, amilul wara, wato abin da ya taimaka wajen wannan bayani shine alwara, kankan da kai. Min an yakuna ahaduhum qad dawwana fi kitabihi min alhadith ma qad yajuzu fihi alwahm wal khata, ya ce tsantseni suna tsoro kada mutum ya rubuta A cikin littafinsa wani hadisi wanda yake akwai wahami ko kuskure a ciki, saboda mutum zai iya mantuwa, ba mutumin da baya mantuwa, amma tsoron kada kuskure da wahami ya fada ciki ko magana annabi kuma addini kuma su rubuta kuskure, sai suke so ba sa so su rubuta. Yace adrakta ma dhukira, ya ce bayani ya riske ka ko ka riske bayanin an Abi Bakar, daga sayyidina Abubakar, min annahu ahraqa sahifat al ahadith, ta sayyidina Abubakar ya kona takaddan hadisai da ya rubuta 250. Yace hada in sahhat anhu tilka haditha, ya ce in wannan fa idan riwaya ta inganta, sayyidina Abubakar ya kona hadisi guda 250 wanda yake cikin wata takarda. Wa illa faqad qala anha adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya faɗa game da wannan takarda, innaha la tasih, wannan labari bai inganta ba. A duba Tazkiratul Huffaz, mujallal na shafi na 5. Yace wa huwa al-haq, kuma shine magana gaskiya, wannan magana bata inganta ba ga sayyidina Abubakar. Allazi tatma'innu ilayhi an-nafsu, wannan shine wanda yake gaskiya zuciya ta kwanta akai. Tabbas sayyidina Abubakar bai kona su. Wa amma taharrus ba'dhum min at-tahdith, amma yadda wansu suke wato samun wato katanga game da rubuta hadisi, suke kare kansu game da rubuta hadisi ko suke jin nauyin rubuta hadisi, fa zalika min shiddatil ihtiyat fi din, wato saboda tsantseni wajen kare addinin Allah. An yadhkuru ana sallam, kada su ambaci sallam garin ma'aikin Allah, ma qad yukhti'una fihi, wanda za su yi kuskure a cikin sa, kama sarraha bi zalika Zubair, kamar Zubair ibn al-Awwam ya bayani. Amma man kana qawiyyar zakira, amma kaga wanda yake daga cikin sahabbai ko tabi'awa mai hadda, mai ƙarfi, mai ƙwaƙwalwa, faqad haddatha bila haraj, wanda ba jin tsoron wahami da kuskure da mantuwa, to ya ba da bayani, ya ba da hadisi bila haraj, babu gar, babu dar, babu tsoro, kamar Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud wa Abi Hurairah. Yace ala tara Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Thabit wa huwa alladhi lam yarda an yuktaba anhu alhadith, wanda shi da ya Muawiya baya so a rubuta hadisi da gare shi. Yace yaqulu ta'lilan lidhalika, ya faɗi dalilin sa me yasa baya so a rubuta hadisin da ya faɗa. Yace atadruna, ya ce shin kun san la'alla kullu shay'in haddathtukum bihi laysa kama haddathtukum bihi, ya ce ta yi dufa abin da na baku labari ta yi a hakika ba haka yake ba. Mala ce famtina'u ba'dhim al kitaba, kaga wasun su ba su a rubuta ilimin addini ko kuma hadisi a karan kansa, aw ruwaya ko ruwaya, laysa illa min qabil al-ihtiyati wat tawaqqi fi ad-din. Yace ba kuma bai illa baban tsantseni da kare wannan addini, kada a rubuta abin da yake ba haka ba. Ala anna al-akhbara an kitabati as-sahabati wat tabi'in lil hadith mutawatiratun tawaturan ma'nawiyan. Yace tabbas rubutun sahabbai game da ilimi wannan ya zo daga wajen sahabbai da tabi'awa, tawatur wato mutawatirai ne tawaturan ma'anawiyan, ya zo ta hanyoyi da dama, a ma'anance an ji labarinsa. Yace la majala li talabi al-haqqi an yunkiraha, ya ce ba a buƙata ga mutumin da yake neman gaskiya ya inkarin wannan labari, aw ya shakkaka fihi ko ya shakka a ciki. Wa idza aradta mazid al-ittila' ala al-athar, in kana son karin bayani game da wannan hadisai da su tabbata lallai sahabbai sun rubuta hadisai wanda suke so a rubuta musu, tabi'a ma sun rubuta. Yace lalle farje ila ma katabahu Ibn Abdul Barr fi Jami' Bayan al-Ilm, ya ce ka duba abin da Ibn Abdul Barr ya rubuta a cikin littafinsa Jami' Bayan al-Ilm, mujallal na shafi na 70 zuwa 77. Warje ila ma katabahu al-Khatib fi kitabi Taqyid al-Ilm, kai duba zuwa ga, masha Allah, shara minti 3, kai duba zuwa ga abin da Khatib Baghdadi ya rubuta a cikin littafinsa Taqyid al-Ilm. Amma al-qawlu bi anna sunna, amma magana ga wani cewa sunna qad ta'akhkhara tadwinuha, ai rubuta sunna yayi jinkiri, wato ba a rubuta sunna a zamanin sahabbai masu dimbin yawa, sai da wasu da dama suka rasu ko wasu ba sa nan. To saboda haka tunda ba a rubuta da warwa sai suka ce shubha ce wannan. Fazalat thiqatu bi dabtihi ko bi dabtiha wa asbahat majal lidhann, sai magana akan yaddar sunna sai ta kau, wai sunna bata zama a bayyada ba, sannan ta zama guri ne zaka izatan zato mara kyau a ciki, babu haƙiƙa. Wadhannu la yajuzu fi din, fi dinillah, shi kuma zato bai halatta ba a yi shi a cikin addinin Allah. Fa hadha qawlun, ya ce wannan magana ce, magana wa man lam yaqif ala juhudil ulama, wanda bai ji labarin ko bai karanta irin gudunmuwar da malamai suka yi ba fi mukafahati at-tahrif wal wada, wajen yaƙi da canza addini da canza alqur'ani, canza sunna, da kuma yaƙi da waɗanda suke ƙirƙiro hadisai na ƙarya suke ɗorawa, kamar da muka karanta a farkon littafi.
Wa idza kanat as-sunnatu qad nuqilat bid-dabt wal hifz ghaliban, idan kan sunna ma ya sallam an ɗauko ta ta hanyar tabbatar da rubutunta da matananta da lafazinta da kuma haddace ta mafi yawa, ya ce wal kitabatu ahyanan, sau lokaci kuma a rubuta, min asr sahaba, tun daga zamanin sahabbai, ila nihayatul qarn al-awwal, zuwa ƙarshen ƙarni na ɗaya, first century kenan na musulunci, haythu dawwana az-Zuhri sunna, a lokacin Imam az-Zuhri ya rubuta sunna, bi amri Umar bin Abdul Aziz, ta hanyar umarnin khalifa Umar bin Abdul Aziz. Yace kanat, wannan bayani, silsilatul hifzi, shine silsila, wato sarƙa. Idan aka ce maka sarƙa, abin da ya riƙe juna baya cirewa baya tsinkewa, sarƙa kenan. Wannan labarin mutanasiqa, a haɗe yake, ba dama su rarrabe. Bayani game da hifzi, kiyaye sunna ma sallam, wasu yantiha, da kare ta, muttasilatan, wannan bayani da kiyayewar a haɗe yake, lam yatatarraq ilaiha al-inqita, wanda yankiya da tsiya bai shiga ciki ba. Fala yasihu an yatatarraqa ilaiha shak. To wannan sunnar da aka yi zamani bayan zamani, shekaru bayan shekaru, watanni bayan watanni, satattaki bayan satattaki, kwanaki bayan kwanaki, aka yi ana kare sunnar ma sallam. Sabai ba sa wasa, ba sa wargi akan wanda yake ƙarya. Idan a hadisi ba daidai yake ba, sai sun faɗe shi. Idan mutum ya ba da hadisi babu isnadi, sai sun ce, "Wa ya gaya maka?" Sai ce, "San muna la rijalakum, ku gaya mana wanda ya gaya muku wannan hadisi." An sake cewa wallahi ba ma ƙarya, sahabbai ba sa ƙarya, kuma ba su taɓa sanin mecece ƙarya ba. Idan aka bar hadisi, sai su kalli mutum. Idan Ahlus sunna, su karɓi hadisinsa. Idan dan bid'a ne, su bar hadisinsa. To dan bid'a akwai son zuciya, dan bid'a son zuciya ce, akwai son fifita ra'ayinsa, baya tsoron Allah, sai ya kawo hadisai na ƙarya ya fifita ra'ayinsa. To wannan abin da aka yi, malamai suka yi goron zabi malam wajen kare addinin Allah da kare hadisai, sannan a ce duk abin ya tafi a shirme, ba sun dogara da haddasu. A ce tunda ba a rubuta da wuri ba, shikenan sunna ba hujja ba ce, sannan akwai zato a ciki, ta yi haka ne ba haka ba ne. A wannan shirme ne. Malam ya ce fala ya sayo an yi tatarraqa ilaiha shak. Ya ce haka sunan da aka mata wannan gata, bai kamata shakka ta shiga ciki ba. Amma ma dusa ala sunna, amma abin da aka cusa a cikin sunna na ƙarya, min kadhibin, faqad tasadda lahu ulama, malamai sun ca a kansa, wa bayyanuhu, suka bayyana shi, wannan hadisin ƙarya ne, wannan makarici ne. Mun karanta wannan. Bima la yutraku majalan li shakk, wanda ba zai baka dama kai shakka akan wannan bayani. Hatta inna nafsa la tatma'innu ila sunnati ila haddin yakadu yasilu ila darajati al-yaqin. Yace hatta kai ma sai zuciyar mutum ta samu nutsuwar da za ta ce lallai ta samu yaqini sunnan nan gaskiya ce gabaki ɗanta. Amma hada, amma tare da wannan, fa nahnu naqulu, muna cewa inna ahadith al-ahad, kaga hadisai wanda ɗaya ku suka rawaito shine ahad, ba jama'a bayan jama'a ba, shine mutawatir. Mutum 50 30 su rawaito daga malaman su 50 30, su ma ɗaliban su 50 30, haka malaman malaman, haka abin yake, shine mutawatir. Ahad kuma sahabi ɗaya ya ga tabi'i ɗaya, tabi'i ɗaya ya ga tabi'i tabi'i ɗaya, haka haka wani shi hadis ahad. To haka inda za a yi zaton hadisin akwai wahami, akwai mantuwa, akwai kuskure, shine na mutum ɗaya. Amma mutum 10 su rawaito hadisi iri ɗaya, kace duk ƙarya suka yi. Mutum 20 30 su rawaito hadisi 50 lafazi ɗaya, kace duk ƙarya suka yi. A wannan sakarci ne ma. Amma mutum ɗaya ne, mutum za a iya dasa, zai iya kuskure, ɗan adam ne, zai iya wahami, zai iya mantuwa, ɗan adam ne shi. To malam ya ce a hadisin ahad allati hiya aktharu ahadith sunna, hadisin ahad su suka fi yawa a cikin sunna. Yace ahadithun maqtu'atun biha tufidu al-ilm, ya ce hadisai ne wanda akan ke suna ba da ilimi, amma ma anna ba'd al-ulama, cewa wasu malamai suka ce qad qalaha wa qalahu bal naqulu innaha tufidu adh-dhann. Yace wasu malamai suka ce ilimin hadisin ahad yana ba da ilimi kai tsaye gidigal. Yace amma mu abin da za mu ce yana ba da yufidu dhann, abu ne wanda za a yi zato a cikinsa, shine hadisin ahad tufidu dhann. Wala yunazi'u fi ifadatiha dhann illa mukabir ko mukabir, ba wanda zai yi shakka yayi inkari cewa hadisi na ahad wato yufidu dhann yana tabbatar da abu na zato, sai mutumin da yake girman kai. Amma mutumin da ya karanta ilimin sunna zai gane abin ba haka ba ne. Wa hasbuna, a ce abin da ya ishe mu a nan, hadha, wannan bayani, litakuna hujjatan yu'tamadu alaiha, dan ta zama hujjar da za a dogara kai. Lokaci yayi? Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah. Sati mai za mu kare wannan shubuhar, sannan mu shiga shubuha ta huɗu insha Allah. Nan tsaya inda akwai tambaya ko wani abu sai insha Allah.
طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.